Maganar ziyarce-ziyarce, alhamdulillah, ko yanzu ka lura gashi nake kanafe suna ta wucewa cike da mutane da 'yan mata, yara ƙanana suna zuwa ziyarce-ziyarcen 'yan uwa.
An yi ɗinkunan sallah, na ga dai guri ya cika dai, kowa da kowa dai ya sa kaya dai, ko da a ci ba sabo ba ne, ya sa kaya dai mai kyau ya zo idi.
Dangane da batun ci gaba da gudanar da shagulgulan bikin sallan Idi, har yanzu 'yan uwa da abokanan arziki na ci gaba da ziyarce-ziyarce inda ake sada zumunci. To hakan ya sa mun ci gaba da tattaunawa da al'ummar musulmi game da yadda ake ci gaba da gudanar da waɗannan shagulgulan sallan Idi ƙarama. Waɗannan al'umma mabambanta sun miƙa saƙon gaishe-gaishensu zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki game da bikin sallah da ake yi.
Sunana Hamida Shehu.
Hamida, a ina kika sallah?
Na yi sallar idi na a M Square.
A M Square?
Eh.
To ya kika ga yadda aka gudanar da wannan sallah na shekara ta 2025?
Gaskiya an yi ɗinkunan sallah. Na ga dai guri ya cika dai, kowa da kowa dai ya sa kaya dai, ko da a ci ba sabo ba ne, ya sa kaya dai mai kyau ya zo idi. Yawanci dai da hijabi aka saka. An yi dressing mai kyau, an saka hijabai.
To wa da wa za ki gaisar?
Ina gaishe da 'yan uwana na gida da kuma abokan arziki. Da fatan an yi sallah lafiya.
Zainab Kabir. Na yi sallah a Murtala Square. Jama'a da yawa sun halarta sallan Idi a masallacin sosai, mata da maza, da manya, yara ga baki ɗaya. Saboda wannan karan gaske da dama na ga da yawa an sassaka hijabai sosai. Dai ba daga nan ba ne, ina fata kuma haka zai ci gaba ko da a gaba insha Allahu.
Da wa za ki gaishe?
Ina gaishe da iyayena, Alhaji Kabir Ado, babana, da kuma mamana Hajiya Amina, da 'yan uwana gaba ɗaya musulmai.
Kai ziyara lokacin sallah?
Eh, na kai ziyara.
Ina kika je ziyara?
Na je Malali.
Da ina kuma?
Wajen uncle ɗina, na je Angon Dosa. Sai kuma nan da na zo yau wajen Jidda a nan Millennium City.
Nan ina? To ya kike ji game da irin wannan ziyarce-ziyarce da ake lokacin sallah?
Urban Shelter. Eh, gaskiya ina jin daɗi sosai saboda ba koyaushe nake fita sosai ba, amma kuma da sallah like zaka samu dama ka ziyarci 'yan uwa musulmai kuma ka samu lada.
Sunana Muhammadu Mustapha. Eh, na yi sallan Idi a Maiduguri Road.
Nan cikin garin Kaduna?
Nan cikin garin Kaduna.
Ya aka gudanar da sallah?
Ai, abin sai dai a ce sai godiya ga Allah. Ai dan mutum dai ba a magana. Mun gode Allah, an yi Idi lafiya. Ai fiye da tunanin mai tunani gaskiya, alhamdulillah. Ana kukan amma kuma an kaga mutane gwanin sha'awa fes fes.
To gaishe da mutum biyar.
To da farko ina gaida uwar gidata, uwar gidan 'ya'yana, ita ce Malama Rukayya Umar. Na biyu kuma ina gaida babbar yayata Binta Sani. Sannan kuma na uku ina gaida ƙannan mahaifana wanda suke na garin nan da gari daban-daban. Na huɗu kuma 'yan uwa da abokan arziki.
Da fatan
Da fatan kowa ya sallah lafiya.
Sunana Adam G. Muhammad, shugaban matasa Central Market a ƙarƙashin Matan. Alhamdulillah, na yi sallar Idi a nan cikin birnin Kaduna a babban masallacin mu da ke Police College, wanda alhamdulillah al'umma sun fito sosai, an yi sallar Idi kuma abin da ban sha'awa. Duk da dai ana ganin cewa garin na cikin tsauri na rayuwa, amma wallahi al'umma sun fito kuma cikin walwala da jin daɗi, an yi sallah cikin kwanciyar hankali.
To ya kaga yanayin da yara matasa sun ɗan samu ɗinkuna kuwa?
Ka san kamar da na gaya maka, garin yana cikin tsauri, amma duk da haka idan ka kalli kusan 70% na wanda suka je suka sallaci Idi, ai suka je masallacin Idi, za ga cewa yawanci sababbin kaya ne a jikinsu. To wannan aiki shi kadai ya kamata mu gode ma Allah akan haka. Sannan a yanayi na rayuwa da aka tsinci kai, musamman a ɓangaren tsadar rayuwa na abinci, idan ka duba za ga cewa kuma alhamdulillah gidaje da yawa an yanka kaji, an ci nama, an yi abinci, musamman shinkafa wanda aka saba cikin sallah.
To ka gaishe da mutum biyar.
Farko ne ga shi jagoranmu na 'yan kasuwan jihar Kaduna kuma SSA na Market Matters, Malam Abdulrahman Muhammad, bisa ƙoƙarin da ya na ganin cewa an samu haɗin kai ga 'yan kasuwa gaba ɗaya tun daga farkon azumi har zuwa wannan lokaci. Sannan ina mika saƙon gaisuwa ga ɗaukacin 'yan kasuwan jihar Kaduna, musamman matasa, a bisa yadda aka ba da haɗin kai wajen ganin cewa An yi azumi lafiya kuma an gama lafiya, an zo an yi sallah lafiya ba tare da akwai wani samun matsala a kasuwa ba, musamman yadda aka saba samu daidai garb da lokacin sallah. Alhamdulillah. Sai kuma ina da saƙon gaisuwa ga dukkanin abokaina, musamman wanda muke hulɗa a shafinmu na Facebook da kuma abokanmu na mu'amala na yau da kullum, da kuma kai kanka abokin hulɗa da wato ma'aikatan jarida. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya, Allah kuma ya maimaita mana.
Ashiru Garba Maidugu, ana kira na da Malam Ashiru.
Na kai sallar Idi?
Ai sallar Idi a Maiduguri Road, masallacin Maiduguri Road.
Cikin garin Kaduna?
Nan garin Kaduna duka ba.
Masha Allah. To ya aka gudanar da sallah a wannan wurin?
Eh, alhamdulillah, an gudanar da sallah lafiya kalau, ba hayaniya ba komai. Mun ƙaru da abubuwa da dama gaskiya. Akwai wurin ibadojinmu da muka yi baya cikin watan Ramadan, Mala ya jawo hankalinmu ya ce mu dage mu ci gaba da ibadoji kamar yadda muke yi a watan Ramadan. Ina gaishe da mahaifina Alhaji Garba Maidugu, ina gaishe da mahaifiyata Hajiya Hawwa'u, da fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya.
Sunana Yakubu Isa.
Malam Yakubu, a ina aka yi sallar Idi?
Mun yi sallar Idi a hayin banki kawo.
Ok, hayin banki aka yi. Ya al'umma hayin banki suka gudanar?
Alhamdulillah, al'ummar hayin banki su gudanar sallar su lafiya, alhamdulillah. An yi yanka ba na fiye da tunanin mutane. Wallahi, alhamdulillah.
Da wa za ka gaisar a barkacin wannan sallah?
To alhamdulillah, da farko dai ina gaida mahaifiyata, ita ce Sadiya. Ina gaida 'yan uwana gaba da ina gaida iyalina da matata. Sallah lafiya.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo.
Ina kai sallar Idi?
To alhamdulillah, ni na yi sallar Idi a garin Malalin Gabas. An gudanar da bikin sallah a Malalin Gabas cikin kwanciyar hankali ba tare da wani rigingimu ba. Matasa kuma sun ansa kira na dattawa da suka yi da malamai cewa a gudanar da bikin sallah cikin kwanciyar hankali, kada a sami guje-guje na babura. Alhamdulillah, matasa mu a Malalin Gabas sun ansa wannan kira, an gudanar da bikin sallah lami lafiya.
Ana ganin an yi walwala a sallan bana?
Tun walwala, amma gaskiyar magana ba kamar a waccan sallah da ta wuce ba. Bana an dan samu tsaiko na sha'anin kasuwanci a wannan karamar sallar.
To gaishe da mutum biyar.
To da farko ina gaida Abdullahi Sogiji wanda ke nan garin Kaduna. Sannan ina gaida abokina Kabiru wanda aka fi sani da Kabiru Dan Umaru, da Suleiman Ala Amfana. Ina gaida su tare da abokina Dayabu wanda ke nan Shagumi Market.
Da fatan ne.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Sunana Faisal, amma inkiya ta Mr. Kurata.
A ina kai sallar Idi?
Na yi sallah a nan Kagoro da ke sabon garin Tudun Wada.
To ya al'umma suka gudanar? Kana ganin bana an dan samu ɗinkuna sosai?
A gaskiya an samu walwala, nan samu nishaɗi, saboda yadda lamari na rayuwa, yadda kada suke kanka, dole haka zaka gode wa Allah subhanahu wataala.
Gaishe da mutum biyar.
To da farko dai ina gaishe da Abdullahi Baban Yusuf, na biyu kuma ina gaishe da Comrade Lukman, kuma ina gaishe da karan kaina mai gidana Nafi'u Yaro Mai Kyau, ina gaishe da Malam Habu, kuma sannan ina gaishe da Yusuf Mazaji.
Fatan ne.
Da fatan kowa ya sallah cikin ƙoshin lafiya.
Lukman Abdullahi.
Kuma Abdullahi, a ina ka gudanar da sallar Idi?
So na gudanar da sallah na a unguwar Kinkino da ke nan birnin Kaduna.
Ya kaga yadda aka gudanar da wannan sallah?
Ina gaskiya da gudanar da sallar nan, an gudanar da sallah cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, duk da tsadar rayuwar da ake fuskanta, amma za a ga mutane ana cikin farin ciki, cikin walwala, cikin annashuwa, saboda wannan ita ce ranar da za a ga al'ummar musulmai suke murna, suke jin daɗi, suke annashuwa. An yi sallah cikin kwanciyar hankali.
Gaishe da su.
Ina gaida abokaina na mutanen alkhairi, akwai Mr. Yusuf Kurata, ina gaida Mubarak Azawi, ina gaida Malam Abubakar da sauransu.
Da fatan ne.
Ina musu fatan alkhairi.
Da.
To mu dai a nan za mu ce da fatan za a ci gaba da gudanar da waɗannan shagulgulan bikin sallah lami lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To barkanmu da dawowa.